Ba sai dan kuɗi, dukiya, ƙazantar duniya. Ƙauyuka da yawa a jihar nan sun san TV Matashiya, dan su ba sa zama ta ko ina sun kewaya.
Kuna tare da, kuna tare da, kuna tare da Matashiya TV.
Koken jama'a suka ɗauko don talaka a Najeriya, maza da mata 'yan ƙasa, domin a yi musu agaji.
Matashiya TV. Matashiya TV.
Sana'o'i daban-daban a nan ake koyar da su, domin dogaro da kai sana'o'in sun karkasu. Maza da mata duk zo, a nan ake ƙarar da su. Jarin su ribar ta kake, kaje an baka gaba ɗaya. Matashiya san ba kamar ku a tashoshin zamani, shirye-shirye kuke a tsari masu ɗaukar hankali.
Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku kai tsaye a cikin wannan shiri na musamman wanda za mu tattauna da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar, wato na hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa, wato FRSC kenan, reshen jihar Kano. A shirin zai mayar da hankali akan irin wato abubuwan da suka faru a shekarar 2024 da muke bankwana da ita, da kuma matakai da hukumar ke ɗauka domin hakan an daƙile yawan faruwar haka a nan gaba, da kuma shawarwari da hukumar za ta baiwa al'umma wajen ganin sun kiyaye faruwar hakan a nan gaba. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim. A daidai wannan lokaci kuma kai tsaye muna tare da jami'in hulɗa da jama'a na wannan hukuma. A daidai wannan lokaci zai gabatar da kansa tare da yin sallama a gare ku a daidai wannan lokaci. Barka da zuwa cikin wannan shiri.
To masu sauraro, assalamu alaikum. Sunana CRC Abdullahi Labaran, jami'in hulɗa da jama'a da wayar da kai na hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa reshen jihar Kano.
To masu kallo da sauraro, CRC Abdullahi Labaran kenan, ko in ce AA Labaran, a wannan lokaci muke tare da shi, kuma shi ne mai magana da yawun hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa, Road Safety kenan, reshen jihar Kano. Kamar yadda sanarwa tuni ta gabata cewar wannan shiri a wannan rana kuma daidai wannan lokaci zai mayar da hankali ne kan irin ayyuka da hukumar nan ta aiwatar a cikin shekarar 2024 da muke ciki. Sannan kuma mu duba irin ko fito da alƙaluma na haɗura da suka faru a wannan shekara da adadin rayuka da aka rasa da kuma dalilan afkuwar haɗuran. Sannan mu kalli shawarwari da za a baiwa al'umma dangane da wannan al'amari da ke faruwa. Haka zalika mu kalli kuma yanayi na ƙarshen shekara da kuma sabuwar shekara da za a shiga, wanda lokaci ne da ake samun ƙarin tafiye-tafiye a wannan ƙasa tamu da ma sauran wurare, tunda lokaci ne wanda za a ce hutu ne na bai ɗaya, kusan duk duniya akan samu irin wannan.
Gaskiya ne.
A wannan lokaci ga shi mun gangaro shi ƙarshen shekarar 2024, a 'yan kwanakin baya ko watannin baya kaɗan akwai haɗura da suka ringa afkuwa akai-akai. Zuwa yanzu, a wannan shekara ta 2024 da muke bankwana da ita, adadin haɗura nawa aka samu a ita wannan shekara da muke bankwana da ita?
To, masu sauraro, kamar yadda jawabi yake gabata, shekara ta fara ta taho ƙarshe, kuma wannan hukuma ta kiyaye haɗura ta ƙasa, wadda take ita ce jagora kan gudanar da harkokin ko dokoki na kan hanya gaba ɗaya, wato Traffic Management and Administration, wato da harkar gudanarwa da dokoki, ita ce jagora kan wannan ɓangaren.
Na'am.
Saboda haka ta samu gaskiya daga farkon shekara, mu cika farko kafin shekarar ta ƙare mu faɗi alƙaluma kai tsaye ba.
Domin sakamakon mu yana bayyana ne gaba ɗaya sakamakon yadda shugaban ƙasa muka tattara shi na ƙasa gaba ɗaya. Domin shi ne ke zama jimilla cikakke. Saboda haka kamar riga malam masallaci ne. Da muka fara daga nan matakin jiha, zai zama to mun yi riga malam masallaci, kuma musamman komai na iya canzawa saboda wannan gabar da muke cikin ta gaba ce mai matuƙar muhimmanci a ita wannan hukuma ta haɗura. Wato satin ƙarshe na wannan shekarar, satin farko da za a shiga wannan shekarar. Saboda lokacin da duk abin da ka bayar ka ce ka yi kaza kamar ka samu nasara. Tun ba wannan sakamakon ne ya fito na ƙarshen ba, na wannan sati kwana 8 ɗin nan ko sati 2 nan da na satin ƙarshe na wannan shekarar, satin da za ka shiga sai ka ga Sai lissafi ya canza.
alƙalaman sun iya canjawa.
Sai kuma gana cewa to me yasa ma me ka shi yasa mukan so a mu bari mu gama, domin muna kiran wannan special patrol ɗin. Kuma lokacin muke ƙara tafiye-tafiyen suke ƙaruwa sosai. Sai zuwa ƙarshen abin, ka gane? Kamar girki ne ya tafasa. To kafin ka gaba za ka fara cewa bari ka gwada, dole ka haƙura ya dahu. Saboda haka dole mu haɗa muke ɗan jinkirta mu ga lokacin da aka gama, amma bisa sakamakon shugabanmu na ƙasa gaba ɗaya mun yi ya faɗi bayanai na raguwar yadda aka samu nasara ta raguwar haɗarurrukan nan da kaso 12.8. In ka haɗa shi daga wata 10 wancan shekarar da wata 10 na wannan shekarar.
Na wannan shekarar.
Wanda an samu gaskiya an samu nasara ta wannan ɓangaren. Ba shi kaɗai za mu iya bayani yanzu, wanda kuma daga baya za mu sanar da cikakken alƙalmuka na shekarar gaba ɗayanta da mu kuma nan Kano, saboda ana haɗa ne gaba ɗaya.
Na shekarar baki ɗaya.
Kuma dole jama'a su sani cewa kuma hukumar Road Safety ta samu tana ƙara bunƙasa ne kullum. Da lokaci guda za ka ga ofisoshin ba sa wuce guda takwas ko tara a jiha misali. To sai ya kasance a ƙananan hukumomin na ƙasa gaba ɗaya duk yanzu an buɗe ofisoshi, wato na local government station office, wanda suke ba da bayanai sosai da dole sai ka ɗau lokaci kafin ka tattara ka fitar da cikakken alƙalama.
Na'am.
Kamar misali mu a nan jihar Kano, kaga an samu ƙari. Da wanda za su ce ai wancan karon kan shekara 2 kakan zo ka ba da wannan bayanan. To lokacin za ka ga ba mu amfani da wannan, to amma dole bayanan suna ƙaruwa.
Tunda an faɗaɗa rassa.
Ko mutane su ga kamar haɗarin na ƙara ƙaruwa ba ne, a'a, mun ƙara buɗe aikinmu ne. Saƙo lungu da saƙo na ƙasa gaba ɗaya muna iya shiga mu ji bayanan.
Na'am.
Saboda haka dole wajen tattara bayanan ma kuma sai ka ɗauki lokaci da sauransu, amma dai an samu nasara sosai. Ta yadda kamar yadda shi ko commander ko marshal Shehu Malam Shehu Muhammad a Silikin Zazzau ya sanar a wancan satuka da suka wuce, mun samu nasara ta kaso raguwar haɗarurruka da rasuwa da aka samu da raunuka da ake samu a kan hanya bisa da kaso 12.8.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan shine abin da za mu iya tabbatarwa al'umma da sauransu. Kuma ba ƙaramar nasara ba ce.
Na'am.
Domin abin da muke ma buƙata da kaso 5 muke son mu ga mun rage. To kuma sai aka samu har kaso 12.8.
Na'am.
Wanda baya rasa nasaba da irin abubuwa da ya shigo da su na ci gaba, wanda a cikin wannan shekarar da aka samu sauyin shugabanci na wannan hukuma, wanda Allah ya bashi yake jagorantar wannan hukuma a halin yanzu, wanda ya shigo da karsashin kawo ci gaba da dama da sauransu.
Na'am.
Haka ma ita kanta ita hukumar ta Kano za ka ga ta samu shugabanci kusan kashi 2 ko zuwa 3 a cikin wannan shekarar. To ita ma duk ta samu sauye-sauye da ci gaba a cikin wannan shekarar.
Na'am. To masu kallo da sauraro, kai tsaye muke gabatar muku da wannan shiri a daidai wannan lokaci, kuma shirin yana zuwa muku ne a shafukan Matashiya TV na Facebook da YouTube a yanzu haka. Kuma nan gaba kaɗan za mu ba ku damar kira kai tsaye domin yin tambayoyi akan al'amuran da suka shafi titi ko tuƙi ko kuma dokokin hanyar da kuma abubuwan da ka faru akan wannan. A wannan ko in ce a wannan jiha tamu ta Kano, a kwanakin baya an sassami haɗura waɗanda ta kai ga rasa rayuka da dama daban-daban, musamman haɗura na manyan motoci kuma a cikin gari ko a ce kusa da cikin gari, wanda hakan ya kai ga rasa rayuka da dama.
Gaskiya ne.
A baya an ɗan samu raguwar afkuwar irin waɗannan, sai motoci kusan ƙanana waɗanda suke wato hakan take kasancewa tare da su. Me ya jawo haka ta juyo, misali a ce babbar mota ta ƙwace kuma har ta kai ga ta kashe mutane rayuka, kuma rayukan suna da dama?
To gaskiya wato abubuwa ne wanda yake ciwa wannan hukuma tuwo a ƙwarya, musamman duba da yanayin Al'amura na rayuwa da suka sauye, da aka ɗan samu sauyi na rayuwa.
Na'am.
Wanda ita wannan hukuma ta fito take yaƙi, ta hango wannan abun, ta ɗauki matakai, take ta ƙoƙarin ta daƙile abun, take ƙoƙarin ta rigakafi ya fi magani.
Na'am.
Wanda ba na mantawa, cikin kusan farko farkon shekarar ta yi ƙoƙari muka ware sati guda muke ta ƙoƙarin wayar da kan mutane kan cewa akwai illa ɗauko mutane, manyan motoci da suke ɗauko moto aka yi su don ɗaukan kaya ko don ɗaukan mai, su dinga ɗauko dabbobi da mutane ɗan adam suna haɗawa.
Na'am. Eh.
Wanda in aka samu haɗari, za ka ga ana samun yawaitar mutuwa da mutane suke a ciki da kuma raunuka da suke samu da asarar dukiya kuma.
Na'am.
Saboda haka wannan hukuma mun yi iya yin mu a lokacin, mutane sai suke ganin kamar ba abun kamar dai ka san mutum sai ya ce ya kake fatan zai haɗari ko kuma ya kake fatan tsiya. To ai idan kana harkar tsiya, dole za ka saurari babu sakamakon ka tsiya za ka gani. Saboda haka in kana tuƙin ganganci, sakamakon tuƙin ganganci shine haɗari. Saboda haka lokacin mu bisa bincike da muke yi na masana namu, muka gane cewa wannan abun bai dace ba, kuma ita motar kaya ba a yi ta don ta ɗauki fasinja ba.
Na'am. An yi ta don ɗaukar kaya.
Amma saboda waɗansu suna amfani da musamman kai dogon tafiya, wanda musamman masu ɗaukan shanun nan, to ita kamar Kano, ba wai za ka ga matsalar ita Kano ta zama wato wata kafa ce ta kasuwanci.
Cibiya.
Cibiya ce wanda za a taho daga kudu, kuma duk wanda ya taho daga gabas zai wuce kudu, musamman da dabbobin nan da manyan manyan motocin nan, sai sun zo sun ratsa ta Kano.
Na'am.
Mafi akasari motocin da suke faruwa a wannan lokacin suke irin wannan haɗarukan, za ka ga ba daga nan Kano suke wannan lodin ba.
Na'am.
Musamman zan baka misali, akwai har lokacin da aka yi haɗari a nan gadar Na'ibawa, wanda trailer ta faɗi wajen kimanin sama da mutum 25 nan take suka mutu, kuma ga dabbobi, ga kayan, ga buhuna, ga babura a kan motar duka.
Eh.
Da bincike muka yi bincike, a cikin wannan motar akwai wanda Allah ya sa ya tsira da ransa.
Na'am.
Wanda abin da yake gaya mana cewa wannan abin da kuke gaya mana wata 2 baya, shi yana cikin sanda muka tare mota, ba tara muke mata ba a lokacin.
Eh. Eh.
Muna wayar da kansu ne, ku sauke wannan, ba motar ɗaukar mutane ba ce. Direba ka tafi da kaya kawai, shanu iya masu kula da su ne ba su mutum biyu ko uku za su zauna a saman mota. Saboda haka suka yi kunnen uwar shegu. To wannan direban, bisa bayanai da muka bincika, shine ya taso tun daga Mai'adua tsakar dare, yana ta gudun fanfalaki.
Na'am. Na'am.
Shi burinsa ya zo ya wuce Kano, ya wuce Kaduna, domin za ka san a tambayar da za ka yi ma za ka ce ai to kuma wane matakai ne? Domin ƙoƙarin da yake yi ya wuce Kano, ya wuce Kaduna kafin gari ya waye. Domin akwai kotun tafi da gidanka a Kaduna na wannan tabbatar da daƙile wannan mummunar al'ada ta tafiya ɗaukan kaya da dabbobi da mutane a cikinta.
Na'am.
Wanda abin takaici shine za ka ga kusan daga nan sashen ne na ɓangare na arewacin Najeriya mutane suke wulaƙanta kansu, suke haɗuwa da dabba. Babu yadda za a wata ƙabila a kudu ka shiga ka ɗora mata dabba su zauna, ga ta nan ga kaya ga waye da sauransu. Saboda haka wannan direban ya zo ya taho yana ta gudu, yana ta wannan gudun, haka ya shigo Kano da gudu. Bayanan duk bayanan muka so har ya zo Na'ibawa, nan ma ya kasa riƙe wannan mota wanda ta faɗa nan gurin, sai sanadiyyar rasuwar mutane da dama da kuma da dabbobi.
Na'am.
Dan dabbobin da suka mutu ma aƙalla sun fi 100 a gurin a cikin wannan mota. To kaga ba ƙaramar asara ba ce.
Na'am.
Saboda haka duk irin wannan abubuwan da yake faruwa, mun yi ta ƙoƙari mu ga mun zauna da manyan masu motocin nan misali, musamman ƙungiyoyinsu masu wato muna kiransu masu ruwa da tsaki kenan.
Na'am.
Dan daga kama da kan ƙungiyar direbobi da kuma ƙungiyar masu motocin hanyar.
Na'am.
Musamman NATO tana ba mu haɗin kai da sauran ƙungiyoyi, wanda mun ta harkar ne za mu ga mun daƙile wannan abubuwan da sauransu.
Na'am.
Ta nuna musu illar wannan abin da mutane suke yi, suke amfani da wani yanayi. Domin ba za a ce domin yanayi za ka ga ai ba kai ka fi kowa rashi ba.
Eh.
Amma kai dan me za ka sa kanka cikin halaka?
Na'am.
Saboda haka muna ta ƙoƙarin mu ga cewa ya za a yi a wayar da kan mutane. Shiyasa da kowa wannan shekarar ta bana, cikin abubuwan da muke gudanarwa, shi wannan sabon shugaba na wannan hukuma na ƙasa gaba ɗaya sai ce to maimakon da ku ringa tafiya tasha kuyi gangami kawai cikin awa 2 wani ma a cikin tashar yana lodin sa bai damu ba.
Na'am. Eh.
Wani kuma hankalin wani ma baya nan a lokacin. A canza salo mana, mun yi muna ta yi, ana ta yi. Ana ta yi kullum tsari ɗaya muke, a canza wani tsari mana da wanda za a samu a haɗu da masu ruwa da tsaki da ƙungiyoyin direbobin nan da al'umma, a zo a tattauna, wato a yi wani zaure na tattaunawa, wato shine town hall meeting.
Na'am.
Saboda haka kuma a ce to wannan karon maimakon rana ɗaya da za ku ware ku yi wannan abun ko taro a tasha, sai aka kasa a wannan satin Muka fara taro da 'yan jarida irin ku, to mun yi imani cewa saƙon da za ku isar da shi yanzu duk duniya tana iya ganin wannan bayanan da muke yi, kuma za a ajiyewa nan gaba, za a iya tura shi ko'ina da sauransu.
Na'am. Na'am.
Shi ko taro da za mu yi rana ɗaya a tasha, iya na wannan ranar ne, wanda ya samu halarta ya halarta.
Na'am.
Wani yana gurin bayan ka tashi ka tambaye shi bai san me aka faɗa ba. To amma ta kafa muka, saboda haka a ranar 5 ga watan 10 aka yi bikin wannan, muka yi bikin, muka yi taron 'yan jaridu, masana 'yan jaridu, wanda muka gaggana da su, aka yaɗa, aka gaggaya musu irin, kuma muka saka taken wannan shekarar cewa ka fasinja ya rinƙa yin magana lokacin da ya ga direba ana tuƙin ganganci da shi.
Na'am. Na'am.
Domin shi haɗari ya fi kashe fasinja akan direba. Saboda direba ƙwaya ɗaya ne a ciki.
Ƙwarai.
Saboda haka fasinjoji ba za ka ga wata mota ta ɗauko mai ɗaukan mutum 10, ta ɗauko mai ɗaukan 5, duk inda ka je dai fasinja ya fi yawa.
Suna da yawa.
Kuma fasinjan nan ko da motar gida ce, kullum nakan bayani don wani ya ce shi fasinja yanzu ana biki a ɗauki direba ƙwaya ɗaya ya ta tuƙi da amare da ko mutane, yana ganin kamar motar su ba fasinja ba ne, su a tunanin tun da yan uwa ne ba fasinja ba ne.
Ba fasinja ba ne.
To muddin zaka shiga kai da ake in dai kana cikin mota, ba dai ba tuƙin direba ne sunanka fasinja.
In dai kai ake tuƙawa sunanka fasinja.
Saboda haka wani yana kallo yana so ya magana yana tsoro, wani yana ganin abun kaman za a ce sauka. To shi yasa mun wannan karin muka so aka sako taken cewa fasinja ka yi magana sanda ka ga ana tuƙin ganganci da kai. Domin fasinja ya fi mutuwa in aka yi haɗari. Kuma dama bisa al'ada ma shi direba shi yake hango mai haɗarin yana tahowa.
Akan direba dama shi ɗaya ne.
So mafi akasari za ka ga ba wai yana yi yana ɗaukar mutane ya kashe su ba ne. Amma za ka ga a ɗan adam babu yadda za a ya ga halaka ta taho kai tsaye, shi bai wani ƙoƙari ba. To ƙoƙarin da yake ju sai ya kauce mata. Sai ga motar daga baya ta ɗaya gefen an zo an halaka mutane sun halaka, ana ce masu masu zaman banza.
Yawwa, shi kuma ƙila ya iya tsira.
To sai ya tsira a ciki. To saboda haka kuma kana kallo wataƙila da ka ce mar da Allah ka ɗan rage tafiya. Kuma muna ganin ma wani sa'in su kansu direbobin ma su suke matsa direbobin kuma. Ma fasinjan su suke matsa direbobin kuma saboda ayi gudun.
Akan cewa a zazzara, a yi sauri, a yi maza maza a tafi.
Kaga a nan gurin dai a cikin za ka ga wani ra'ayin wani ne kawai saboda buƙatar sa shi ɗaya. Kamar nan ta wannan program ne ya kamata to tun da wuri a sai in shigo mota saboda buƙata ta ni kaɗai.
Na'am.
Ragowar mutanen sai ga su ba su damu, suna so a tafi a hankali, amma ni ko sai in ɓata rai in tayarwa da direba hankali saboda ina so lallai sai na zo wannan lokacin.
Kuma sai a yi shiru.
Sai a yi shiru kuma. To ya kamata ragowar su gane in wani ya zo don buƙatar shi kaɗai yana so a yi gudu, ku ku gane cewa zai kai ku ga halaka ne.
Na'am.
Saboda ku yi magana. Saboda haka aka yi wannan taro na masu ruwa da tsaki.
Na'am.
Muka yi jerin gwano a cikin gari da aka kekewaye, aka raba kasidu da dama da sauransu domin a ƙara wayar da kan al'umma su gane cewa haɗarin ƙin yin kula, kana ganin ana aikata wani abu da zai iya jawo maka masifa sanadiyar ka samu haɗari.
Na'am. Na'am.
Akwai illa in ka ƙi yin magana kuma. Kuma ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayanin da yake cewa ai matakan imani kashi uku ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abin da zaka iya hanawa ka hana da hannunka. Wanda kuma ba za ka iya ba sai da baki ka yi magana da baki. Wanda kuma mafi rauni aka ce shine wanda wanda zai ƙi abun a zuciya.
Zai ƙi abun a zuciya.
To kaga wannan kuɗi ka biya ka shiga fasinja. Ba kyauta ka ɗauke ka ba motar nan. Kai ko ta kyauta ce kana da iko ka ce da Allah na haƙura zan sauka a nan gurin.
Shikenan.
Ka gani? Saboda haka muna jan hankali lallai mutane su daure su dinga amfani da suna hangen nesa, suna ganin yin shi gudun nan ba abin da zai kawo illa da nadama da sauransu.
An huta. Na'am. To a irin wannan yanayi da ake ciki, kukan gano menene dalilin da ya sa ake yawan samun waɗannan haɗɗura? Dalilin da yake sa haɗɗuran suke faruwa. A wasu lokutan kukan bayyana, ko in ce a mafi yawan lokuta, kukan gano ko bayani kan cewar gudun wuce sa'a da kuma ganganci shi yake kawo yawaitar haɗɗura wanda yake kaiwa ga rasa rayuka a yayin tuƙi. Zuwa yanzu shin an samu sauƙi na masu wannan gudun wuce sa'a da tuƙin ganganci wanda yake kaiwa ga rasa rayuka?
To yanzu gaskiya saboda yunƙurin da wannan hukuma take ta yi, musamman ma na gaya maka ko a nan jihar Kano mun samu yanzu zakakurin shugaba wanda a halin yanzu shi ne yake jagorantar ta.
Na'am.
Kuma dukkan na bayan su ma zakakurai ne, kowa da irin gudunmawar da ya bayar. To shi kullum yana alfahari, kullum yakan mana gori ya ce ita Kano tumbin giwa ce, saboda haka ya kamata ace da bin doka da komai an tabbatar da ana bi. Saboda haka a gaskiya an samu raguwar irin wannan guje-guje na rashin gudun wuce sa'a da direbobi suke yi.
Na'am.
Ba saboda yunƙurin da hukuma take na wannan Sa dokar ɗabbaka cewa lallai a direbobi da motoci su sa wannan na'ura ta taƙaita gudu, wanda ya zama wajibi da duk motar haya. Domin ita motar haya ita yanzu doka ta ce lallai sai ta saka wannan na'ura ta taƙaita gudu.
Na'ura.
Saboda ita ta fi ɗaukan mutane daban-daban. Kuma kamar yadda na faɗa cewa idan 'yan uwanka da kai kanka za ka so ka kiyaye baka halaka su ba. Amma idan fasinja ne wani ba zai matsa maka da sauransu haka, kuma ko in wanka ne ba wanda zai tayar maka da hankali sai ka yi gudu. Amma saboda haka doka ta ce lallai motocin haya sai sun saka wannan na'ura, kuma an sa samun nasara a bisa jajircewar jagororinmu da shugabannin wannan hukuma da ma'aikatanmu da suka tashi tsaye suke. Na biyunsu kuma ta hanyar wayar da kai da al'umma da muke ƙara yi, shi ma nan ya taimaka sosai wanda aka samu raguwar wannan gudun wuce sa'a da za a ga na haɗari da ake tsoro. Kuma na tabbatar mutane za su yi zama shaida yanzu za ga da wahala ga irin wannan mugun haɗuwar da ake yi ko mota ta yi ƙuli-ƙulin ba mai ba zan ce ƙuli-ƙulin ta jujjuya ba, saboda kada wani ka ga nace ƙuli ko ne ga ko na mara rashin Hausa ce dai, amma na san a gafarce ni.
Na'am. Lallai wani ya ga ƙwarai.
Ana samun sauƙi gaskiya yanzu.
Na'am.
Kuma dole mu yaba wa su ƙaramar hukumomi, su ma kuma na Kano da gwamnatocin daga kan jiha, musamman gwamnatin jihar Kano, su ma suna da ƙoƙarin gyara hanyoyi.
Na'am. Na'am.
Yanda duk ka ga abubuwa da suke taimakawa. To a duk da haka na ƙarshen su kuma da ba na son na bayani shi kansa yanayin ciki da ake ciki da tattalin za ka ga su kansu direbobin saboda shan man motar su ma su ma sun ƙara rage gudun.
An rage gudun.
Saboda haka gaskiya alhamdulillah, yana a matsayin da kaso 50 na da an ka gani haɗari a cikin 100 gudu ne, gudun wuce sa'a ne.
Na'am.
Ko yanzu masu yaran nan masu baburan nan akan cikin gari suke yawo da baburan nan suna kunna salansa suna za ga sun saboda shan man da suke sun za ga yaro irin wannan fitintunin za ga abin yana raguwa. To alhamdulillah, kuma gaskiya muna ƙara yabawa da musamman kafafen yaɗa labarai da naku irin na gidan talabijin da rediyo da sauran mutane al'umma da al'ummar gari ma gaba ɗaya.
Na'am.
Ana samun cigaba wajen wayewa, domin yanzu ko da za ka ga masu tambayoyi, za ka ga mutane sun san ma illar abin.
Na'am.
Wani ma kawai ba tambaya zai ba, cewa ƙara jan hankali zai dan me ake kaza da sauransu haka. Kaga ba ƙaramar nasara ba ce dole saboda irin gudunmuwar da kafafen yaɗa labarai da 'yan jaridu suke ba mu, saboda kyakkyawar alaƙa da take da tsakaninmu da su da kuma kiyaye haɗura ta ƙasa, reshen jihar Kano da ƙasa ma gaba ɗaya.
Na'am.
To an samu gaskiya wayewar kai ta mutane da sauransu.
Na'am. To, ka yi magana akan na'urar taƙaita gudu da ake sakawa motoci ko aka ce aka tilastawa motoci na haya su saka. Shin kyauta ake saka ta ko kuma sai an biya? Sannan kuma wasu direbobin za su ji to a ina ake sakawa?
Alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambayar. Ita na'urar taƙaita gudu yanzu ma nan gaba muna nan fatan cewa kafin zo ce ake sayar da ita ko wani abu.
Na'am.
A ƙasashen da aka ci gaba, yawanci motocin ma ba a shigo musu da su ƙasashe sai suna da wannan na'urar.
Sai mai na'ura.
Saboda muhimmancin rayuwar ɗan adam. Saboda haka mu a nan da hukuma ta zo ta sahale ta ce ta ba da doka cewa dole sai motar haya ta saka wannan na'ura. To akwai dillalanta da aka yi.
Na'am.
Bayan ita hukuma ta injiniyoyi sun tabbatar da ingancin wannan na'ura da ba ta da wani illa ga abin hawan mutane. Ballantana ta ya ce ko za ta lalata mota. Sannan aka amince sai a shigo da shi ƙasar.
Na'am.
To abin da aka yi saboda a samu wato kyakkyawan tsari.
Na'am.
Na farko dai dama ba dai kyauta ba ne dai, kar ma mutanen za Shi ne mahallin shahidin dai ba kyauta ake sakawa saboda abu ne kamar mukullin mota ne.
Yawwa, to ai ka san sai kyauta ake sakawa ko kuwa? Na'am.
Ba wanda aka sai mota ka ce a siyo maka, za ka je ka da security kai komai. To wannan security ranka ne. Da na rayuwar mutane.
Taimaka maka aka yi da aka tilasta ma kai.
Saboda haka tilasta ma kai da sauransu haka. Saboda haka doka ce ta ce sai ka saka, sai ka, saboda haka ba kyauta ake saka ba, amma akwai dillalan wannan hukuma ta Road Safety ba ta sai da wannan na'ura ta saka, ba ta da wata alaƙa ta sai da ita.
Na'am.
Sai dai tana tantance dillalanta wanda suka rijista da ita, kuma aka samu sahalewar ƙungiyoyin musamman na injiniyoyi sun yarda wannan mutanen sun san aikinsu kuma suna da shigo da kayan cikin masu inganci.
Na'am.
Saboda haka ta nan ne kaɗai inda muke shigowa. Saboda haka kuma muna ba da bayanai duk inda kowace jiha akwai dillalan da suke da rijista da mu, wanda in ka shiga yanar gizo sashen mu na shafin mu na yanar gizo, za ka ga adireshin su kowanne, kowace jiha akwai mutanen da dillalan wannan na'ura suna da injiniyoyinsu da za su saka maka.
Na'am.
Kuma ko kama yawwa, sa maka.
Su siyar maka sannan su sa a sa maka.
Kuma suna da akwai takardu da ake bayarwa da certification da ake yi da bakame calibration, wato akwai yanayin daidaita shi da ake yin ya tafi a daidai gurin da ake buƙata. Tunda doka abin da ta ce, ƙaramar mota a babbar hanya in tana tafiya kada ta wuce kilomita 100 a awa ɗaya. Idan trailer ce, kada ta wuce kilomita 80 a kai da sauransu. Wani sa'an lokuta ya kuma danganta da yanayin. In ka shigo gari, ga yanayin da a gurin da zaka wuce. Saboda haka wannan daidaitawar, duk wannan injiniyoyin su za su daidaita wannan abu. Saboda haka amma yanzu halin da ake ciki, saboda waɗansu kunnen da ba su ke da kunnen ƙashi, idan muka kama ka baka saka ba, to za mu tilasta ma dole ka saka ta.
Na farko kenan.
Yauwa, za ka amma kana da zaɓin kai ciniki da wanda zai saka maka ya zo ya saka maka, ba mu muke sai da ita ba. Yawwa.
To, ka amsa wannan tambayar, amma da yake ka yi bayani akan cewar za a iya duba shafukanku na yanar gizo domin samun wuraren da ake, ka san wasu za ka ga ƙila ba su da wayar da za su iya dubawa, su kuma ta yaya za su samu wannan?
Eh, ban faɗi shafin mu ko? To. To wannan kuma mu za mu iya taimaka, tunda duk cikin aikinmu ne. Za mu iya za mu iya tuntuɓa, yawwa, mu sanar da su ga yawwa Yawwa, yake hulɗa da jama'a.
Na'am, wato za su iya tuntuɓar jami'in hukuma. Ko musamman ofishinka da kake hulɗa da jama'a.
Za mu iya sanar da su cewa da a nan Kano akwai guri kaza akan titi kaza da sauransu, saboda nan ba filin talla ba ne, ba wani wanda zan kira kamfanin.
Kaga yanzu in ka faɗa in aka tashi sai a je a yi.
Kaga yawwa, kaga sai a yawwa. Amma dai za mu iya taimakawa wanda ma, saboda mun fi son ma mutum yadda ka sai mota ta miliyan 10, miliyan 8, a ce na'urar da bata gaza 20,000 ko 30 ba, ba za ka iya sakawa ba don ka kiyaye dukiyarka ba, ka kiyaye ranka, motar nan ta daɗe.
Na'am.
Eh, domin shi amfanin wannan na'urar ba wai kaɗai ga taƙaita gudu ba ne, sai yana rage shan mai, tana ƙara tsawon ran wannan abin hawan. Kuma idan Allah ya kawo ƙaddara, wani abun da ya zo, za ka ga ya zo cikin sauƙi sauransu.
Na'am. To, wannan gaɓa, bayan mun kammala ko a ƙarshen shirin, sai ka bayyana wa masu kallo ko da lamba ce da za su iya tuntuɓa da kuma inda za a iya samun ka akan wannan batu. Mu kalli batu na ƙarshen shekara. Akan sami yawan tafiye-tafiye a ƙarshen shekara da kuma farkon sabuwar kowace shekara. Saboda waɗansu za su je hutu, wasu za su je bukukuwa da sauransu, saboda bukukuwa da ake yi na sabuwar shekara da kuma Kirsimeti da ake yi a kowace shekara kuma ƙarshen shekara. Akan sami irin wannan ƙarin tafiye-tafiyen. Wane shiri kuke yi wajen ganin an taƙaita afkuwar haɗɗura musamman a irin wannan gaɓa da muke ciki a yanzu?
To, kamar yadda nake bayanai a duk in ka lura bayanan da nake ta yi tun a baya, wanda su zan ƙara maimaita wasu kuma in ƙara da wasu.
Na'am.
Ita dama wannan hukuma ta kiyaye haɗura ta ƙasa gaba ɗaya ya zama mata al'ada ce. Daga sanda watan tara ya koma ya kama, wato su muke kiransa Ember month. Wato watanni ne guda huɗu na ƙarshen shekara. Daga watan tara, September, October, November, December, wannan su zaka ga suna ƙarewa da ba ba. Sai muke kiransu Ember month.
Na'am.
Tun daga wannan lokacin muke za ka ga duk sanda na zo shirin nan za ka ga da wannan kayan na zo, saboda a ƙarshen shekara muke. Ba za ka gani da jacket ba da sauransu, kuma duk ragowar ma'aikatan mu za ka ga su kuma shiri ne na aiki.
Na'am.
Saboda haka muna fitar muna gangami na ƙoƙarin wayar da kan mutane kamar yadda na gaya ma a baya, mun yi wannan karon ma shugaba mun zo da tsari daban da na baya wanda muka kuma ya ba da alfanu sosai.
Na'am.
An tattauna kuma bayan nan a duk wani shiri namu da muke yi, duk komai namu, kayan aiki tun daga kan kayan aiki da inganta da zuwa da muke yi, wato a gangami da muke yi a cikin tashoshi, duk muna nan muna yawaita shi kusan yanzu a kullum.
Na'am. Na'am.
Muna ƙoƙarin mu ga cewa da harkokin sadarwa irin na gidajen rediyo, mu ga mun ƙara wayar da kan mutane da wannan. Musamman a jiya, ɗaya daga cikin abubuwan da muka yi a jiya kaɗai, daga ofishin mu mun samu wakilcin da aka turo daga Abuja, saboda ɗaya daga cikin abubuwan da muke a ƙarshen shekara kenan.
Na'am.
Mu kanmu za mu yi ta aikace aikacen, kowa yana aiki na, amma idan ƙarshen shekara ta zo ana ɗaura ɗamara, don yanzu haka an turo mana wani daga jami'in mu daga babba wanda ya taho da a jiya kaɗai sai da muka shiga tashoshi guda uku a cikin Kano akan hanyar Zaria Road.
Ana ƙara ɗaura ɗamara. Na'am.
Muka shiga tashar Kano Line ta Na'ibawa, muka yi faɗakarwa, kuma ba wani abu muke zuwa ba.
Na'am.
Za mu je mu ja hankalin fasinja da direbobi. Yanzu lokaci ya ƙaru, kuma mu sanar da su cewa yanzu mafi akasari in ka samu Direba 10 akan hanya, to wataƙila guda takwas fa sababbin direbobi ne. Domin wani wataƙila yanzu zai tafi hutun shekara, ya daɗe bai ma doguwar tafiya ba. Zai cika motarsa ko ya je yan gyare-gyaren sai ce da iyalansa da kayansa da kuma zai tafi gida.
Za a tafi.
Wani ma haka kuma lokacin da ake ta zirga-zirga take ƙaruwa. To a lokacin duk abin da muke gaya musu saƙo ne a kiyaye, a rage overloading, a rage gudun wuce sa'a. To duk cikin shirye-shiryen da muke ta yi kenan. Kuma za ka ga shi sector commander mu na Kano, Umar Mas'udu Matazu, Allah ya ƙara masa lafiya Da jagoranci.
Amin.
Za ka ga yadda ya zage dantse yana ta ƙoƙarin haɗa kan ragowar jami'a, duk wani mai ruwa da tsaki ƙoƙarin zuwa muke mu ga cewa Allah zo ya ba da gudunmawa domin nasarar mu, burin mu cewa Kano ta haɓaka, Najeriya a samu sauƙi, a musamman wannan harkar overloading da ake da sauransu da abubuwa da ingantawa. Kuma ɗaya daga cikin shirye-shiryen da muke ƙara ƙaimi a kai, za ga muna ita kuma ana ƙara buɗe mata ofisoshi. Ko a jiyan ma da nake gaya maka, ofishin mu da idan wannan lokaci ya zo a Takai, duk da dai dama shi wannan shugaba namu, a sector commander Mas'ud Matazu, ya yi ƙoƙarin, yana da burin cewa a cikin shirye-shiryen da muke ƙara ƙaimi daga farkon shekarar, daga cikin shekarar nan, in Allah ya shekarar nan ba ta ƙare ba, akwai ofishi na Takai da muke so mu buɗe. Yanzu ma haka mun tura na wucin gadi saboda kula da saboda tsakanin tazarar tsakanin Wudil zuwa ka shiga Jigawa babu wani ofishi da zaka yi ba da gaggawa idan wani abu ya faru. Saboda haka yanzu haka na wucin gadi akwai team da aka ɗauka aka tura su gurin, wanda kuma dama nan ba daɗewa ba kuma za a ji an ƙaruwar an buɗe wasu ofisoshi na wannan hukuma ƙarƙashin jagoranci da izinin Allah. Kuma muna nan muna ta duk mai shiga da fice muga duk inda za mu da haɗin kan gwamnatin jiha to hanyar su taimaka su ba da a hanyar guraren da za a zauna a cigaba da gudanar da aikin na buɗe ofis da kuma duk ma'aikatan mu. Haka kuma za a ga ita akwai motocinmu na ambulance, wato masu ba da masu ɗaukan
Marasa lafiya ko
marasa lafiya ko lokacin da aka yi haɗari suka ba da taimakon gaggawa. To dukkan su kowane suna cikin cikakken lafiya, suna jiran ko ta kwana, kuma suna nan duk a gurare da ya dace, manya-manyan hanyoyi. Ko muna nan awa 24, 247 kenan misali, ba hutu daga In ka lura ai yanzu a wannan lokacin da wannan gabar da muke gudanar da wannan shirin da daddare ne.
Dare da rana. Da daddare ne, ga ka kuma a cikin
To duk ka kuma a cikin kayan aiki. To duk cikin wannan kuma haka ragowar ma duk ma'aikatan namu suna naka. Saboda kowane lokaci ko haɗari ya faru ko hanya ta tushe saboda ƙaruwar zirga-zirga ko ta lalace ko mota ta lalace, a shirye muke a kirawo mu mu zo mu ga mun tabbatar da wannan hanya ta buɗe da sauransu haka. Saboda haka gaskiya akwai shirye-shirye da muke ƙara yi, ake ta ƙoƙarin a yi. Kuma wannan karan, a bisa sanarwar da shi shugaban ta na ƙasa, a ko Marshal Malam Shehu Muhammad ya sanar cewa mun fito kwanmu da kwarkwata ne.
Baki ɗaya.
Yawwa, to kaga tsarin wato daban da na baya. Da waɗansu akan ɗan ware waɗansu a ce a tafi special assignment. To sai ce wannan karan kowa ya shiga.
Kowa ya shiga.
Kowa za a shiga, za a yi wannan aiki a tabbatar cewa wannan nasarar ta raguwar da muka faɗa cewa ta ɗore. Saboda idan baka dage zage dantse ba, ba na ce maka wata 10 Kashi 5 muke nema, mun yi nasarar sha da raguwa ya ragu.
Kashi 5 kuke nema. An samu kashi goma sha biyu da ɗigo takwas.
To a wannan tsakanin in baka dage ba da addu'a da neman haɗin kan mutane, sai kuma ka ce ya dawo ya ragu maka nan da kwana 7, sai ka ji an ce ai kuma abin haka lissafi, tunda abin na lissafi ne.
Sai kuma abubuwa su iya canjawa.
Saboda haka yanzu haka mu za mu fito, mun fito kwanmu da kwarkwata tun daga wannan lokuta, muna nan ba dare ba rana, muna ta ƙoƙarin yadda za mu ga an taimaka da sauransu.
Masha Allah. Ka yi batu akan tafiyar dare a baya, kan cewar wasu direbobin na ƙoƙarin ganin sun shiga da daddare sun fita. Akan samu irin wannan, waɗansu ma lokutan za ka ga ana samun wannan ɗaukar kayan da suka zarce ƙa'ida, waɗanda suke amfani da wannan lokaci na dare. To ya kuke yi wajen wannan daƙile waɗannan tafiye-tafiye na dare? Na ɗaya dai, a irin wannan lokaci akwai yanayi na sanyi, lokaci ne da ake ƙara samun duhu saboda hazo, sannan kuma lokaci ne da wato ake ƙara samun yawan tafiye-tafiyen, to kuma waɗansu ƙila na amfani da wannan lokaci na dare wajen ganin sun yi wannan tafiye-tafiyen.
Ƙwarai kuwa.
Ya kuke yi wajen ganin kun yi daƙile irin waɗannan abubuwan?
Na farko dai mu hukumar mu, kamar yadda muka faɗa, wato mun yi imanin cewa wato in ka wayarwa da ɗan adam kai, sai ya fi sauƙin sarrafawa, sai ya fi sauƙin samun nasarar daina yin abin da kake so kan tursasawa. Ita tursasawa da yanke hukunci yana zuwa ne don ya zama izina ga wanda ba su da suna sani suke karya dokar da sauransu. To abin da muke ta ƙoƙari a wannan lokacin, musamman kan magana da kake ta tafiyar dare. Na farko dama muna wayar da kan mutane cewa tafiyar dare a dokance ba a ce ma kar kai tafiya da daddare ba. To.
Amma haɗa alherin da ke cikinta, sharrin da yake cikinta ya fi alherin ta yawa. Saboda duk abin da mutum zai gaya ma, ai a motar lokacin ba ma'aikata, gari ya yi shiru, iska ba zafi, ya tafi, iya abin da zai gaya maka. Amma idan motarsa ta lalace, harkar tsaro, lafiyarsa, yiwuwar haɗu ko haɗarka yawwa, da taimakon gaggawa kuma duk ya fi yawa da sauransu.
Da samun ƙoƙarin samun taimakon gaggawa a irin wannan lokacin.
Saboda haka shi kansa kaɗa ma tuƙin dare muna nuna cewa bai dace mutane su rinƙa yin sa ba.
Saboda komai na iya faruwa.
Ko da duk da komai zai iya faruwa. Ballantana kuma ka zo a yi magana ma har da haɗa overloading. Kaga shi dama mai yin ma dama overloading, kaga shi dama shi daren ba wai dan ma motarsa kar ta, shi dan ya karya doka ne yake ƙoƙarin ya guje da sauransu haka. Saboda haka muna jan hankalin mutane cewa shi fa haɗari
Na'am.
abu ne da in ya faru baka san ya zai za ka samu kanka a ciki ba.
Kuma baka san lokacin da zai faru ba.
Baka san lokacin da zai faru ba. Saboda haka ya lafiyar kura ballantana ta ya lafiyar to ka gani?
Kura ballantana ta yi hauka.
To saboda haka abin da ake nufi shine motar nan ma ana cewa mota sai addu'a, sai da addu'a.
Baka da tabbaci.
To ka zo kuma bayan ma duk da hakan baka dogara da wannan ba, ka zo ka lafta mata kaya ya wuce ƙa'idar da bature ya yi ta. Tayoyin nan da aka yi su akwai adadin nauyin kayan da za su ɗauka. Akwai adadin nauyi, ita kanta mota tana da nata nauyin nata.
Na'am.
Akwai gross weight gaba ɗayanta da nauyin ta kanta da nauyin kayan da ka ɗora mata, akwai adadin da za ta iya ɗauka.
Na'am.
Baturen da ya yi ta, wanda kuma a wannan lokacin idan ka zo kai wannan overload ɗin komai zai iya faruwa. Saboda haka za ka ga kuma ko da faci mutum ya yi ba zai iya sauke, ba zai iya ɗaga motar nan ya canza da wannan kayan a kai ba. Saboda haka amma muna ta ƙoƙarin mu ga mun wayar da kan mutane, domin ni abin da yake ɗaure min kai shine da wannan da sauran duk mai hankali, ya za ka sai dukiya ka salo kai kan tafi da ita?
Na'am. Na'am.
Saboda in ka lura yadda mutanen suke lodi, direbobin suke ɗora har tsani suke hawa, wanda zai ake kayan nan gani so ana sama ba iyaka. Wanda ɗaya daga cikin abubuwan da muka yi ta ƙoƙari, mutum za ka ce to ba abin da za ku yi, kar ma ka tambaye ni ka ce to me kuke da abin da muke gaga. Na farko dai muna da gudanar da kotunan tafi da gidanka don daƙile wannan abubuwan.
Na'am.
Tunda ban koma tambayar ka.
Za mu zo kuma wannan gaɓar ma.
To na biyun su kuma shi kansa yanayin aikin namu, saboda mun fuskanci suna sauraro, suna fako su ga cewa mun tashi daga aiki. To mu kan muna ƙara a wannan ayyukan ma wannan lokacin domin mu ga cewa mun daƙile wannan abu da sauransu.
Na'am.
Saboda haka muna neman haɗin kan al'umma a ci gaba da ba mu haɗin kai, domin mu nasarar mu shine a tashi haɗarin nan kullum ya rinƙa raguwa. Ba wai nasarar ce na mu tara, ba hukumar tara kuɗin shiga ba ce.
Na'am.
Saboda haka ba mu da wata alaƙa. Ko yanzu da ka tambaye nasarorin, ban ce maka mun tara kuɗi kaza ba, ba shi ne ba. Ba hukumar tara kuɗi ba ce, hukuma ce ta ba wa ɗan ƙasa haƙƙin kare dukiyar rayuwarsa da dukiyarsa.
Na'am.
Babban abin da yake kuma mu burin mu cewa mu ga cewa kullum haɗari yana raguwa. Kowa ana mu'amala akan hanya yadda ita hanya, domin hanya da ta zama abu ne na dole. Dole sai ka yi mu'amala da ita, to ai mu'amalanci hanya yadda ya dace, yadda ba za ka cutar da wani abu ba, ba za a cutar da kai ba. A samu aminci a cikin titunan mu. Shine burin ita wannan hukuma namu.
Na'am. To ka yi magana akan irin kotunan tafi da gidanka da kuma waɗansu abubuwa, har kai maganar ba hukumar tara kuɗaɗen shiga ba ce ko waɗansu abubuwa. Akan kama waɗanda suka karya doka sannan a yi musu tara. A wasu lokutan akan ga ayyukanku na kamanceceniya da ayyukan hukumar kula da lafiyar ababen hawa da kuma ayyukan hukumar 'yan sanda. Sai a ga kamar kusan ayyukan da kuke yi wasu lokutan sun shafi ayyukan hukumar kula da lafiyar ababen hawa. Shin yaya akwai bambanci tsakanin ku da waccan hukuma da kuma wato kafin mu zo ga ƙila ko yadda ake karɓar tara ko cin tarar waɗanda suka karya doka?
Ai mahallin shahid, mutane da ake ba duk wannan, duk wata hukuma da kaji an kafa ta, ta 'yan sanda, ta Road safety, ta VIO, ta waye, duk abin da ake ƙoƙari a kare rayukan al'umma, ƙasa da dukiyarsu. To duk inda aka ce wannan akwai ta inda kowa ke ba da gudunmawarsa.
Na'am.
Saboda haka kamar yadda na fara bayani a farkon shirin nan namu, a harkar da ta shafi hanya, ita Road safety ce lead agency.
Na'am. Duk abin da ya shafi hanya.
Yawwa, harkar tsaro na cikin gida magana ce ta 'yan sanda. Amma yanzu misali in ka to laifukan nan akan ina ake haɗa su? Kan tituna ake aikata su. Eh?
Na'am.
Saboda haka Shi kansa VIO, jami'in da yake binciken lafiyar ababen hawa da ababen hawan, dole yana da ƙwarewa ta ya bincika wannan abin hawa. Saboda haka dole za ka ga ayyuka akwai inda za a haɗu a aiki tare. Kaman shi ita harkar hanya gaba ɗayanta kaman gidanka ne. Akwai abin da ya shafi mai gida kaɗai, akwai abin da ya shafi na yaran gida ne, akwai abin da za a haɗu gaba ɗaya a yi. Amma uwar gida ce kawai za ta yanke hukunci a kai da sauransu. To saboda haka shi yasa kowane ɓangare akwai inda sashen da wanda suke hukumar da take da ita ce wannan mafi ɗaukar rinjaye wajen gudanar da abubuwa, musamman ka zo kai magana za ka ce ka suna kamanceceniya. Yanzu misali, ita hukumar Road Safety, akwai abubuwan da tana a doka ta bata dama ta yi. Ita hukumar VIO bata bata. Misali, lambar mota mu muke tsara ta, mu buga ta.
Na'am, yawwa.
Ka gani? To amma kuma shi kaga ba aikinsa ba ne. Muna da abubuwan mu, ayyukan mu hukumar kiyaye haɗura kawai suna alaƙanta da tare mutum akan titi. Wanda mu kuma wannan abun ma ya wuce nan gurin. Ayyukan sun wuce ta. Ka ɗauke in clearing obstruction kenan, wato idan wani abu ya tokare ya rufe hanya, ba za ka ce kira VIO ka ce dan me zai buɗe maka hanya ba.
Ya zo ya buɗe maka ba.
In an yi haɗari ba za ka kira shi ba. Ka gane? Ko ka kirawo za su kirawo mu, ba wai wani laifi ba ne misali. Eh? Yanzu in wuta ce ta tashi, dole fire service za mu kira. Ko da muna nan, ko da an yi haɗari muka ga wuta ta, za mu kira fire service. Saboda haka abin da muke fatan shi ne 'yan ƙasa su gane cewa da abubuwan da ake yi so ake a nasara cewa hanyar nan a tsaftace ta. Eh? Shi kansa jami'in tsaro na 'yan sanda da sauransu da sauran jami'an tsaro a civil defense da sauransu. Akwai bayanan da mu muke yanzu, kamar misali ita Road Safety a harkar duk mafi a kashi 100, kashi 90 akan titina ake aika laifin nan. Ko an je laifin an dawo, ko an yi laifin za a gudu titi za a hau a tafi. Saboda haka mu ne akan titunan nan. Mu ne farkon wanda ake samu ko mai laifin ke samu. Kafin ma ba ka cire ma bayan ma nan mu laifin tuƙi. Namu na karya doka a rarrabo ma sauran.
Laifuka na gari da ake iya
Saboda haka in ka lura da wani abun, dole kowa ana da kyakkyawar, akwai buƙatar juna, kuma mutane su daina tunanin wane ya tare ni. Na san akwai gurin da kuke so ka je, shine ka ce a dan me wane zai ce ai VIO ba zai tambayi direba lasisin sa.
To wane ne yake da alhakin wannan?
Ai duk muna da alhaki.
Eh, kowa yana da alhaki.
Yawwa, shi inda muke da haƙƙi mu nan muke nan aiki.
Na'am, amma wane ne yake yi?
Amma ai ba yake yin me?
Shi katin ba da izinin tuƙi.
Izinin tuƙi a murhu uku ne da shi. Saboda masu sauraro su fahimta. A murhu na farko shine su ba kyauta ake yin sa ba.
Na farko kenan.
Yawwa. Saboda haka akwai hukumar tara haraji ta kowace jiha. Ita ke biyan wannan kuɗaɗen. Ta hanyar ta ake biyan wannan kuɗin. Akwai murhu na farko, na biyun su kuma shine ita hukumar Road Safety. Ita take da ikon ta ba da ta tsara shi. Ta designing ɗinsa. Ka gane? Kuma ta buga shi. Ta bayar. To amma ko ba ta bayarwa, akwai kuma murhu na uku shine akwai VIO. Shi kuma nan gurin shi yake da haƙƙin ya gwada direba, ya tantance shi, ka gane? Ya iya tuƙi, sannan ya sa hannu, sannan mu kuma mu ci gaba mu bashi wannan lasisin tuƙin motar sauransu. Kuma mu hukumar Road Safety take da dama ta ba da shekara 3 za ka yi ko shekara 5, tantance lokacin da za a iya biyan zai expire, duk irin aiki na hukumar Road Safety da sauransu. Saboda haka in an tashi in mun buga shi kuma a fitar da final copy nasa da temporary da za a bayar, mu muke fitarwa, amma ba za mu zo mu baka hannu da hannu ba. Za mu zo mu miƙa shi ta hanyar da hukumar da ka biya. Domin su suke da record ɗin wayanda suka biya, su suka tura mana, za mu dawo mu kawo musu. Kaga a nan gurin kaga kowa na da haƙƙinsa.
Yana da haƙƙinsa, na'am.
Saboda haka kawai mutane a bi doka a zauna lafiya. In kana da lasisi kaga ba ruwanka waye tare ka, ɗan sanda ne tare ka, waye kana da shi da sauransu. Kuma lasisin nan yana da bayanai ne da za a iya yake taimakawa ta harkar tsaro da sauransu. Saboda lasisin Najeriya da hukumar Road Safety take ba da shi yana da matuƙar ingancin da ko a waɗansu ƙasashen ka je ka yi abin da in kana da kafi wanda ba shi da shi yake neman lasisi a wannan ƙasar da sauran daraja.
Na'am. To wannan gaɓa a yanzu wasu lokutan za a ce hukumar ku ko jami'an ku sun kama mai laifi sannan an karɓi tara. Shin kuna da hurumi na karɓar tara a laifuka da ake aikatawa, ko kuma a'a, kotu ke da alhaki wajen ganin ta duba laifin da mutum ya yi sannan ta ci shi tara?
Wato a kundinmu A FRSC Establishment Act, dokar da ta yi ta kafa ita wannan hukuma ta 2007, bayan gyare-gyare ta sha ta 2007, a sashi na 10 ƙaramin sashi na 4, Kundin laifuka kenan da sauransu.
Na'am.
Doka ta bawa ma'aikacin hukumar Road Safety, idan ya ga direba ya aikata laifi ko yana tattare da wani laifi, ta ba da dama a kama shi, a tsare shi. Kuma kowanne laifi akwai abin da doka ta bayar, doka ce ta ƙasa, ba wai mu muka zauna muka rubuta ta ba, bisa sahalewar shugaban ƙasa. Saboda idan ka zo ka ce ka kama shi, to tunda mu kaɗai ne hukumar da a wannan tsarin, a wannan kundin, a sashe na 10 ƙaramin sashe cikin baka na 4, a nan ne tsarin jerin laifukan nan suke a ciki. Kuma kowanne akwai adadin abin da in ka yi laifi ga abin da za ka biya. Amma kuma a National Road Traffic Regulation, shi kuma akwai gurin ma akwai laifukan da in ka yi kamar na lasisi ba ka da shi, za a iya ɗaure ka in alƙali ne daga wurin. Saboda haka yayin da muka zo muka tare ka, muna ma'aikatan mu suka tabbatar ka aikata laifin da ya karya dokar hanya, ko baka sa belt ba, ko ka yi overloading, ko akwai abubuwan da dai aka ce doka ta tanada baka tanade su ba, baka da izinin tuƙi, muka kama ka, kowanne a cikin wannan kundin yana nan a rubuce, akwai irin tarar da wannan kuɗaɗen za ka je ka biya. Shi kuma wannan biyan kuɗin ba wai tara muke kiransa ba. A sa so na ƙara wayarwa da masu sauraro kai shine abin da muke kiran wannan takardar tamu, amma dai ka san shi yare Hausa ba kowace kalma yake iya fassara ta kai tsaye ba. Kamar Larabci ne, kaga yana da faɗi, ya fi Turanci faɗi, haka Turanci kuma ya fi waɗansu yarukan da dama. Amma mu a nan harkar tara ake kiranta, za ka ce tara ce, amma notice of offense ne, wato takarda ce muke baka na cewa ana sanar da kai cewa ka aikata laifi kaza, kuma laifin kaza nan kaza ne, ga point ɗinsa, ga kuma kuɗin da zaka biya na wannan laifin. Idan baka so ka, idan kana so ka salwantar da, ka sarayar da haƙƙinka na tafiya a kai ka kotu, to za ka iya zuwa ka je ka biya wannan tsarin, domin shi traffic offense ba criminal offense ba ne. Ba za ka haɗa shi da kamar ɗan fashin mota ko wani abu da sauransu ba. Saboda haka shi sa doka ta baka zaɓi. Idan ka je ka biya nan tarin, ka je ka biya nan kuɗin, to ka sarayar da haƙƙin maganar ka tafi kotu. Ka riga ka amince da sauransu. In kuma baka amince ba, za ka yi tafiya kotu ka ƙalubalanci wannan abu. To amma mu doka a wannan kundin na wannan hukuma ta 2007 ya ba mu dama mu ajiye motar ka. Idan baka da wani takarda da za mu iya karɓa mai muhimmanci wanda doka ta amince mu karɓa. Wanda ta kama kamar driver license da takardun mota wanda suke valid, wanda duk wannan za mu iya karɓar su idan laifin naka bai kai yanayin girman da za mu iya ce maka sai an ajiye motar ka ba.
Kamar me da me?
To za a iya karɓar wannan a baka takarda ka tafi ka je ka biya, ka biya remita, ka je ka biya wannan tare, ka kawo shaidar ka biya, a zo a baka takardunka a sake ka. Ko kuma mota ce a ajiye ba aka ajiye, a baka mota ka tafi da motar ka.
Na'am. To a wani lokutan ana ta mota, mota, mota. Akwai babura.
Ko Babura.
Yawwa.
Ko da ke ababen, wato abin da yake nufi a yabuwa a wani duk dokokin nan gaba ɗayan su, overload a kan adaidaita sahu da na mota da kan babur mai taya biyu duk Har da keke, amma dai yanzu dai mu akan motorized muke dai tukunna.
Har da keke.
Saboda in dambu yayi yawa dai, ina gaya maka dai a dokar dai kan wayannan motocin duka akwai sai komai lasisin da kaji nake magana, kowanne akwai buƙatar sai ya mallaki wannan lasisin tuƙi. Na gode da wannan tun da kai mun, ina ta kullum maganar mota,
Mota, mota, mota, babura.
Da babura da sauran ababen hawa suna da buƙatar duk wannan dokar ta shafe su. Wannan kundin kuma da duk ta shafe su, sai dai a ciki akwai abin da ba za ka kama mai babur da shi ba.
Kamar me?
Ko mai mota da shi ba. Misali, a doka ta ce sai ka sa hular kwano. Kaga ba za ka ce mai mota shi wannan, kaga ba shi ba shi shafa ba. An ce a sa seat belt, kaga shi mai babur ba shi zai seat belt ba.
Ba shi da shi.
To akwai abubuwan da sun shafi wani sauransu haka. Akwai dokar ta shafi manyan motoci misali. Kamar tifa, akwai dokar da ta ce in ta ɗebo ƙasa ko yashi ko dutse sai ta rufe shi da tamfol. In bai ba, in ya taho ba tamfol ya taho, ƙasa na watsawa kan mutane, idanun masu babura da motoci, ya yi laifi. Saboda haka wannan so dokokin suna da yawa, wani sun shafi mutum kai tsaye, babur kai tsaye, wani an yi tarayya a ciki, kamar musamman harkar overloading, izinin tuƙi, duk kaga duk kowanne direba ko na babur ne Ƙwarai kuwa, akwai izinin sa.
Yanzu ko babur ma sai an nemi izini.
Shi sa ai lasisi yana da rukuni rukuni ne, an fara da class A, B, C, D.
Har kowanne da rukuninsa.
Ya kamata a yi a ɗan bayyana wa masu kallo wasu daga ciki.
To wannan shirin namu wannan shirin zai ɗauke mu da sauransu haka.
Duk da dai lokaci ya riga ma ya gabato gaskiya, amma dai tunda an riga an zo wannan gaɓar, da yawa waɗansu za su ce to ina na'am.
Yauwa. To a gurguje dai kaga kamar shi mashin ana ba shi lasisi da shi da adaidaita sahu ana ba su a class A. Shi kuma mota ta private da kuma taxi wanda nauyin su bai wuce tan 3 ba, ana ba su class B da D. Kawai bambancin B da D wani zai ce to ya kawai aka ba su iri ɗaya. Ita D an fi ba masu commercial kamar 'yan taxi kenan da sauransu.
Na'am.
Ta ɗan haura kuma tan 3 da sauransu shine. C kuma da E na commercial ne. Saboda haka wannan shi ma lasisin nau'in rukunin wannan lasisin, amma ba za a baka, ba za ka je ka nemi rukunin manyan rukuni. Akwai kuma class G na manyan tireloli ne wanda suke ɗauke da kai da wani bodin abu da suke. To kaga akwai class M irin wanda shi kuma na masu buƙata ta musamman ne. Ko da gurgu ne kai, akwai motoci ko babur da ake, to akwai nau'in lasisin nan da za a baka.
Na'am.
Haka mota masu direbobi da suke tuƙa manyan motoci irin na traktoci, wato motocin da ake aikin hanya da su, da wanda suke tafiya a ƙasa, su ma nasu daban.
Su ma nasu daban.
Saboda haka dole akwai lokaci wataƙila buƙatar mutane a zo a zauna a yi lasisin da sauransu.
A zo a fito da waɗannan abubuwan saboda akwai buƙatar su sani gaskiya ƙwarai.
Akwai buƙatar su lallai kowa ya sani. Domin idan kana da lasisin tuƙi na private cars, aka kama ka a commercial.
Na'am. Na'am. To ka ga nan ma wani abu ne daban.
Kaga yauwa, ka gani ko ka zo ka je ko ka je ka ɗau ganka kan trailer ko tifa. Kaga wannan ba ka da wannan izinin tuƙa wannan motocin domin ba ka da wannan ƙwarewa. Kuma VIO bai gwada ka cewa ya baka damar cewa ka iya wannan motocin ba.
Na'am. Ka iya wannan motar ba, na'am.
To kaga dole akwai buƙatar a ƙara ilmantar da mutane da sauransu haka.
Ƙwarai da gaske. To ai kuwa nan gaba za ka ƙara dawowa.
Insha Allahu ai
Saboda mu fito da irin waɗannan abubuwan domin wayar da kan mutane. Don ba lallai kowa ya san cewar ma wanda zai hau babur yana buƙatar
mun fi son dama kullum mu rinƙa dagewa wajen ganin mun wayar da kan mutane. Ba wai burin mu ai ta laifin ba. Ka gane, saboda laifin ai in ana yi ai ba kowa za ka iya kamawa ba.
Ƙwarai.
Wani ba kai za ka yanke mar hukunci ba.
Na'am.
Kwalta ce za ta yanke masa hukunci. Haɗari zai yi.
Sosai.
To kaga ai an samu abin da ba a so.
Sosai.
Amma idan da ilimi za ka ga kowa ya waye da sauransu. Za ka ga mutum yana gudun yana tattalin rayuwarsa. Ko yanzu ka lura da irin yadda mutane suke tattalin lafiyarsu ai ba kamar da ba. Eh? Da kawai wani sai ya zo ya haɗa maka wani abu ya ce zo ka je ka sha. Baka san komai wai ka gani to saboda haka dole akwai buƙatar mu ci gaba da ba mu haɗin kai, mu kuma a shirye muke in Allah ya yarda.
Kuma ya hau titi.
Domin wannan aiki ne na da sauransu haka yauwa.
Insha Allahu. Ai tabbas zuwa nan gaba kaɗan za mu ƙara gayyato ka domin fito da irin waɗannan abubuwa ƙila domin wayar da kan mutane da kuma fito da alfanun mallakar waɗansu muhimman abubuwa wanda na tabbatar ba iya tuƙi kaɗai ko domin kare tuƙi kaɗai suke da amfani ba, har da waɗansu uzururruka da za a buƙaci irin waɗannan, musamman lasisin tuƙi da ake iya buƙatarsa a bankuna da sauran wurare ma da ake buƙatar irin waɗannan bayanai.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai.
Insha Allahu zuwa nan gaba, saboda yanzu lokaci ya riga ya ƙure mana ma ba dama mu har mun cinye lokacin.
Har mun cinye lokacin?
Akwai saƙonni da suka shishigo, akwai Sani Jagora kasuwar Kuka, irin su Habibu Inusa Guna Kakun da kuma Abubakar Sadiq. Dukkaninsu dai waɗanda suka kasance tare da mu ne a yanzu. Ba za mu iya karanto dukkanin saƙonnin da suke waɗanda aka aiko ba, gashi ba mu samu damar ɗaga kiran ma domin yin tambayar kai tsaye ba, ga lokaci ya riga ya cin mana. A gurguje, yanzu ga shekara ta gabato, ta kawo ƙarshe, za a shiga wata. Kafin mu zo shiri na gaba, ƙila a wannan lokacin za a iya fito ko an fitar da alƙaluman abubuwan da aka samu na wannan shekara.
Insha Allah.
Mene ne saƙonka ga al'ummar ƙasa, musamman ma na jihar Kano, dangane da al'amari na tuƙi, kuma musamman a irin wannan lokaci na sanyi da kuma ƙarshen shekara?
To alhamdulillahi, muna ƙara wa Allah godiya, kuma a madadin shi sector commander na wannan jiha ko commander Umar Mas'udu Matazu, wanda yake da kishin jihar Kano da ƙasa gaba ɗaya, ya ga cewa an samu canji. Babban fatan mu shine mutane da muke su taimaka, kullum yake cewa su yi wa Allah, su yi wa Allah, su yi wa Allah, su gane su rinƙa bin dokokin hanyar nan.
Na'am.
Ba mu haɗin kai, muna da burin a ci gaba. Kaga akwai abin da ban faɗa ba ma wanda har asibiti yanzu mun buɗe a wannan ofishin namu.
Na'am.
Domin ganin cewa asibitocin da suke wani sa'in an yi haɗarurruka, za ka ga wani ciwon in ka kai manya-manyan asibitin wani sai ya bi layi.
Na'am.
Saboda haka akwai ofisoshi da muka ware wanda za a likitoci suna nan Hukumar mu za ta tanada a ci gaba da ba da agajin gaggawa. To duk ƙoƙari muke mu ga an inganta. Saboda haka fatan mu shine mutane, saƙon mu shine shekarar nan ta to ƙarshe, yadda da a ci gaba da addu'a kuma a tsaya a kiyaye. Musamman harkar tuƙin gudun wuce sa'a da overload nan da mutane suke yi. Ba muna so mu hana kowa cin abinci ba ne. Amma mutum ya bi ta halal yadda ba zai cutar da mutum ba. Yanzu mutum ya ɗauki kaya ya baka, ka zo saboda ka ƙara wa direba ya samu kuɗi mai yawa a mota, ka zo ka ɗora masa kayan da ba shi bai san haka za a ɗora maka kayansa ba. Idan haɗarin ne ya yi asarar dukiya. Saboda haka muna fatan cewa hanyoyi da sauran jama'a da gwamnatoci da al'umma gaba ɗaya da ku kanku za a ba mu haɗin kai ta wayar da kan al'umma da kuma ta ganin cewa an samu nasarar daƙile wannan mummunar ɗabi'a. Domin shi haɗarin mota ba wai abu ne da yake faruwa kawai ba a bagatatan ba. Abu ne da ake mafi yawanci yake faruwa sakamakon ƙin kiyayewa waɗansu da bin doka waɗansu dokoki wanda ka bi su Allah zai kawo abin cikin sauƙi da sauransu. Saboda haka muna godiya ga al'ummar jihar Kano, kuma muna fatan cewa za su ci gaba da ba da wannan hukuma goyon bayan da kamar yadda suka saba da dukkan sauran hukumomi don mun ciyar da jihar Kano gaba ɗayanta, tattalin arziki ya bunƙasa da kuma al'umma gaba ɗaya samu ci gaba.
Na'am. To masha Allah, muna godiya da fatan Allah ya mai da kai gida lafiya.
Ina godiya, Na gode.
To masu kallo da sauraro, kai tsaye kenan wato kuka kalli wannan shiri, sai dai bamu samu damar ɗaga kiraye-kirayen ku ba tare da wato karanto dukkanin saƙonninku. Muna godiya da kasancewa tare da mu da kuka yi a daidai wannan lokaci, da fatan kun ji daɗin kasancewa da wannan shiri a wannan rana. A madadin jami'in hulɗa da jama'a na hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa, wato Road Safety kenan, ko in ce FRSC a reshen jihar Kano, Abdullahi Labaran, da wanda ya sada mu da ku, Ahmad Murtala Ibrahim. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim, nake cewa mu kasance a shiri na gaba in Allah ya yarda domin jin irin wato tanade-tanade da kuma ayyuka na ita wannan hukuma da abubuwan da take tanada domin al'umma baki ɗaya, ta yadda za a ci gaba da wayar da kai musamman akan ayyukan da suka shafi ita wannan hukuma da kuma wato alfanun da yake tattare da samar da hukumar ko kuma dokokin da suke ƙarƙashin ita wannan hukuma. Da fatan za mu kasance lafiya.
Duniya. Ƙauyuka da yawa a jihar nan sun san TV Matashiya, don su ba sa zama ta ko ina sun kewaya. Koken jama'a suka ɗauko don talaka a Najeriya, maza da mata 'yan ƙasa, domin a yi musu agaji. Sana'o'i daban-daban a nan ake koyar da su domin dogaro da kai, sana'o'in sun karkasu.